La ilaha illallah Muhammad.
An tambayi uwar mumina Aisha, aka ce yan annabi ya shigo gida wasu lokutan muna ganin ya zauna ya daɗe a cikin gida, me yake yi ne baya fita? Ta ce ya kasance yana yin hidima a cikin hidimar iyalinsa. Wani lokacin ya mana tankaɗe, wani lokacin ya mana shara, wani lokacin abin da ya kamata namu mu ya kamata mu yi a cikin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi mana, yana shiga aikin yi tarayya da mu, ya taya mu aikin da yake namu ne a cikin gida. Wani lokacin kuma rigarsa ce take yagewa ya nemo abu ya zauna ya ɗinki. Wani lokacin kuma takalminsa ne yake tsinkewa ya zauna ya ɗinki. Duka wannan yana nuna ƙanƙan da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai ɗauki kansa komai ba, yana iya tarayya a cikin aiki da iyalansa, yana kuma iya zama shi kaɗai akan wani rigarsa ta yage ko wani abu. Bai ɗauki kansa a matsayin wani shine annabi ba, bai ɗauki kansa a matsayin shine shugaban wannan al'umma ba. Don haka yana ƙanƙan da kansa wajen ya yi abin da ya kamata. Ya kamata mu lura ‘yan uwa cewa lalle wannan yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf da Allah ya umarci mu yi, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam dama uwar mu'mini ta ce in kana so ka gane ɗabi'un Annabi to koma Alƙur'ani. To Allah ya umarci mu da wa ashiruhunna bil ma'ruf. To Annabi yana yin wannan a cikin gidajensa, yana zama da matansa a yi hira, yana yin abubuwa da yawa na kyautatawa da mutuntawa da girmamawa. Wani in lokacin sallah ya yi yana fitowa da matansa wasan kalankuwa, wasan bikin sallah, yana fitowa ƙofar gida, Larabawa suna guje-guje na doki ko wasan takubba ko waye, Annabi yana fitowa da iyalansa ai kallo, yana zama a ɗakin matayensa, aka a nemo masu abin nan buga shantu, mata su zo suna waƙa ana bikin sallah. Duk wannan mu'ashara ce bil ma'ruf. Dan uwar mu'mina Aisha ma sau da yawa take cewa irin bikin sallah in ya zo, in muka fito da Annabi ana kallo, wani lokacin dan in nuna matsayina a cikin mata sai in ce ni fa bana gani, sai ya ɗaga ni ya ɗora ni a kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce yanzu kina gani? Ta ce eh ina gani, kuma ba komai nake so in yi ba, so nake in nuna wa duniya matsayina a cikin a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da matansa, yana zama da su, yana tattaunawa da su, yana neman shawararsu, kamar yadda muka ga lokacin aikin haji ya umarci mutane su yi aski ba su ba, ya shiga cikin gida ya tambayi Ummu Salama, ya ce mata na umarci mutane sun kusa halaka, na mutane sun kusa halaka, na ce su yi aski sun ƙi su yi, ba sa tsoron Allah ya halakar da su. Ummu Salama ta ce a'a, to ai ba haka ya kamata kai ba, tun da ka gaya musu ba su ba, kamata ya kai ka je ka zauna ka fara kiran wanzami, in yi ma za su yi. Ki karɓi shawararta. Ya dawo ya kira wanzami, ya zauna wanzami ya masa aski. Sai mutane suka fara rububin kuma kiran mai aski, kowa ya zo ya masa. Kaga wannan duka mu'ashara ce bil ma'ruf da mata. Ya Annabi baya rena mata, kuma duk yana daga cikin ɗabi'u kyawawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida. Baya cewa gishiri yawa, baya cewa magi yawa, baya cewa me yasa yau ba ai kaza ba, duk yana ɗauke kai. Abubuwa da yawa za a dafa. Wurin Abu Hurairah ya ce in an kawo Annabi abinci, in yana sha'awar abincin ya ci, in baya sha'awar ya ce ba zai ci ba. In ya ci kuma baya kushe abinci, bai zama makanan Nabi sallallahu alaihi wasallam aba ba'amin qaffin, Annabi baya aibata abinci. Idan shi ta hawa akala wa idan ya yi sha'awar abinci ya ci, kuma baya sha'awa ya bar abinci. Wannan ɗabi'a ce mai kyau ta mu'amala da mata, ɗabi'a ce mai kyau mu'amala a cikin gidaje. Don haka duk waɗannan abubuwan ya kamata mu koye su a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu gane domin mu koyi zamantakewa kuma mu inganta rayuwarmu, mu samu ladan koyi da Annabi, kuma rayuwarmu ma ta yi daɗi. Allah ya datar da ni da ku da koyi ga wannan annabi mai girma. Wassalamu alaikum.